Ubangijin al'arshi ba. Taron ku ba zai taɓa ba mu tsoro ba, ballantana mu juya.
Kai ka je mana. Kuma sai da an kawo.
Wannan shi ne kakana manzon Allah. Ya shayar da ni moɗarsa cikakkiya, kurkun ruwan da ba zan sake jin kishi a bayansa ba har abada. Yana cewa, ka yi sauri, ka yi sauri, kana da ƙoƙon da ake sha daga gare shi wadatacce, wanda ba kishi a bayan shansa.
Ya ɗana, ya ɗana, ya ɗana. Ya Allah, ka kashe mutanen da suka kashe ɗana Ali. Wani irin tsaurin ido suka yi wa Allah da keta alfarmar manzan Allah. Ya kake ciki ya ɗana? Haƙiƙa ka wayi gari cikin baƙin cikin wannan duniyar. Ka tafi zuwa ga farin ciki da jin daɗi da aljanna da yardar Ubangijinka. Ka bar mahaifinka cikin baƙin cikinta da damuwarta. Da sannu zan riske ka ba jimawa, ya ɗana. Haƙiƙa ina ganin ka cikin halaye guda biyu, tsakanin baƙin ciki da farin ciki. Ka bani labarin ya kai ɗana.
Ya babana, murmushin da kaga ina yi, ina kallon ƙofar aljanna ce a buɗe. Ina ganin kakana manzon Allah. A hannunsa akwai moɗar da ka yi min alkawarinsa. Amma kukan da kaga ina yi, idan aka kalli wannan ɓangaren, ina ganin kakata Sayyida Zahra a zaune a gefe guda tana kallon babanta. Kuma tana kallon fuskar ka ya Abba, tana sanya hannunta a fuskarta, tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun karar da Ali Muhammadu, saura kaɗan mu gama da kowa.
Wayyo Allah ɗana! Ya tauraron zuciyata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.